Me ya cikakken sunanka?
Sunana ana kira na Sanin Mamuda.
To gashi mun ga kun tare wannan hanya. Tun yaushe an ka tare wannan hanya?
Hanya gada zo gaskiya tun ƙarfe 12.
Yanzu misalin ƙarfe nawa muke?
Yanzu ƙarfe 2 yanzu da wani abu.
Me ya faru an ka tare hanyar?
To abin da kawo, kowa da ya san VIO bai da wata hujja ko gami da ba askari. Sun zo nan ne a matsayin za su yi aiki. Ya je ya ɗauko kwamandan askara, su yan VIO sun zo na ana ta cima mutane mutunci, ana bugun mutane, ana ta gairar da su. Sun je sun kama ɗaya daga cikin direbobi, sun kama bugu ne, sun tai da shi. Daga cikin direbobin nan an zo can da shi kawai ya kuciki ya yi nan ne. Da ya yi nan, kowa ya san ya yi wurin yan uwa na direba, ba za su yadda a tai da shi ba. Suna zuwa ba abin da sun ka yi, kawai dan sojan nan na tare da askari kawai ya cire wuka, kawai ya ciccika ma motocin mutane. Bayan sun gama, ni nan da ka gani hatta an kai a ni da kyan na sha nan ne, akwai wa'anda na sani an ka riƙe abokina, sun zo sun kaɗu da taya 10. To shi asanadiyar mun ka ci kaga wanga abu, ai wanga abu shi an na huɗu an yi na kanta ba a biya shi ba. Na tirela na an ka an ka ce in ba za a biya shi ba, gada Allah ba su abun da suka so. Nawa tayo tirela suke? 400,000 huɗu, 50,000 sun ka bashi, ya ɗauke tayu na ya ƙara gaba. Ai an cuta ta mai. To ka je kwasa ɗan abun da a duk ka ji abun da ya kawo abun nan.
A gashi yanzu kun kwashe kusan awa 4 kuna a nan tsaye. Menene fatan ku?
Tayon su sai an biya su. Duk kaga motoci sun jaye nan, sai an biya tayu. Kowa zo nan, wallahi sai dai a ɗaura yawan mu. Wallahi ba a jaye su. Da kaga motoci ka sun banna, wallahi tayu an ka kawo tara 12 ne.
Akwai wani yunkuri da su jami'an tsaro ko kuma gwamnati ta yi tun daga lokacin abin da ya faru na a ga cewa kila?
Ba wani abu da sun kai illa yanzu an zo wai ana lallasan mutane a jaya motoci za a ka tayu. Ba mu yarda da wannan ba. Ba a jayi ta. Duk kaga motoci ga sun jayi, wallahi an ka tayon nan, sai dai a ɗaura yawan mu yau.
Kun ba shi sun baka izini ka fara bayani. Me ya cikakken sunanka?
Sunana Lawali Usman.
Kai kana ɗaya daga cikin al'umma da mun kasko wannan wuri, me ka faruwa?
Abin da yake faruwa shine wayannan shugabannin VIO da na askarawa sun zo nan suna kama motoci na jama'a da sun kai overload. To mu kuma muna nan tsallake. To sai sun ka biyo wani direba dan Birnin Ruwa. To da sun ka biyo sun kamo mota shi, sun zo a nan gurin. Bayan sun kamo, sun zo sun sabka, sun ka same shi da bindiga, suna bugu, suna duka. Ya tsallako da gudu ya yi wannan. Sai ni ce, "Ah, ka bi a hankali, gara mota ta buge kai, dai ba barawo bane." Tun ba barawo bane, to shi sai shugaban na askarawa yana zowa, ina nan kan dakali, sai shugaban na askarawa zo ya jakin dina, sai ba soja, yana ba soja, soja ne sa bindiga ya buge ni a ƙirjin shi. Da ya buge ni a ƙirji, kaga shaida gurin ya buga a ƙirji. Sannan an ka sa ni a mota, an ka tafi da ni, an ka je da ni Birnin Ruwa, suna ta duka, sai da suka bada kwance. Sannan na samu an ka sun ka aje ni, sannan samu na lallabo na zo nan gurin, na dawo. Ko da na zo sai na iske tayin mota na gaba ɗaya sun bi sun kakkashe su. Taya mota uku sun kashe mana taya huɗu, Peugeot 8 Peugeot wagon sun kashe mata taya huɗu, sai wata Sharon sun kashe taya biyu, sai suka tafi su taya 10 kenan.
A matsayin ka na direba wanda aka kashe ma tayan mota, ga mota ka nan tsakiyar titi, mi an manufa ku?
Gaskiya manufa ta cewa ni sai an biya ni, an sau man tayu, an saman, an daura man, na daura a mota na. Ni shine hujjata. Gashi kuma har yanzu ƙirji na ciwo yake yi, sun ki zuwa su yi treatment dina, dan ina cikin masifa ma a jikina wallahi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.